Daga jihar Kano, ana cigaba da irga sakamakon zaɓen gwamnan da aka gudanar a ranar 18 ga watan Maris ɗin nan. Wata mai lamba 34, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 58, sai kuma jam'iyyar Labour Party ta samu ƙuri'a 1, jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 71, sai kuma jam'iyyar NRM ta samu ƙuri'a 1, yayin jam'iyyar PDP kuma ta samu ƙuri'a 2. A zaɓen ɗan majalisar jiha kuma mai lamba 34, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 2, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 58. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 72, sai kuma jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 2, yayin da YPP ta samu ƙuri'a 1, ZLP kuma ta samu ƙuri'a 1 ita ma. Haka kuma daga wata mazaɓa a ƙaramar hukumar Gwale, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 1, yayin da ADP kuma ba ta samu ƙuri'a ko ɗaya ba. Jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 90, sai kuma jam'iyyar APM ta samu ƙuri'a 1, yayin jam'iyyar VP ta samu ƙuri'a 1. Labour Party ta samu ƙuri'a 2, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 123. Haka daga mazaɓar ɗaya, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 117, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 167. A ƙaramar hukumar Sumaila kuma dai mazaɓar ɗaya, ita ma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 128, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 155. Jam'iyyar NRM ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar SDP ita ma ta samu ƙuri'a 1. Haka dai daga can ƙaramar hukumar Sumailan kuma mazaɓar ce ɗaya, akwatin anguwar Kula Tsida, jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 51, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 30. A Hotoron Arewa ko jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 88, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 4, yayin da ADC ta samu ƙuri'a 6. Jam'iyyar Labour Party ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 192, yayin da jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 1. PRP ta samu ƙuri'a 2, sai kuma YPP ta samu ƙuri'a 3. A ƙaramar hukumar Wudil kuma mazaɓan Sabon Gari, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 4, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 119. Jam'iyyar APGA ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar APM ta samu ƙuri'a 4, yayin da Labour Party ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 159. A yayin jam'iyyar NRM ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar PDP da ƙuri'a 3. PRP ta samu ƙuri'a 2, sai kuma jam'iyyar YPP ta samu ƙuri'a 8, yayin da ZLP kuma ta samu ƙuri'a 3. A ƙaramar hukumar Garko kuma mazaɓar tsakuwar baƙi, jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 46, sai kuma jam'iyyar APGA ta samu ƙuri'a 2, yayin da Labour Party ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 60, PDP ta samu ƙuri'a 1. A ƙaramar hukumar Dala, Anguwan Gwammaja, akwatin da ke Jambulo Gwammaja Model Primary School, jam'iyyar AA ta samu ƙuri'a 1, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 2, yayin jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 1. Jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 39, sai kuma Labour Party ta samu ƙuri'a 1, yayin jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 90, sai kuma YPP ta samu ƙuri'a 2. A ƙaramar hukumar Kano Municipal mazaɓar Sheshe, akwatin da ke Nurul Quranic Islamic School, jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 1, sai kuma ADP ta samu ƙuri'a 1, yayin da jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 66. Jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 131. Da Gwammajan ma kuma dai a akwatin mai lamba 32, jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 102, sai kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 60.